Babu laihi mun yi fice akan ɓangaren TikTok, an san mu wurare da yawa.
Mu muna bidiyoka kamar irin bidiyokan da idan muka yi posting muna tunanin ko cikin gida za a ɗan samu salama, sannan kuma za a yi farin ciki, kaga aƙalla za a ce kenan nishaɗantarsuwa kenan.
Ni ta taku har yau Maryam Mai Bula, wadda aka fi sani da Maryam Sani. Asalin garinmu Jega.
Sunana Abba Abubakar wanda aka fi sani da Abba 2SK. Aƙalla yanzu na ɗau tsawon shekara 2 ko 2.5 ina TikTok insha Allah.
To abin da ya ja ra'ayina da kuma hankalina a ɓangaren TikTok shine akwai nishaɗi, barkwanci, tausayi, kuma isar da saƙon da yanzu TV ma ba za ta isar da shi ba. Saboda so da yawa waɗanda suke kallon TV sun dawo kan TikTok.
Daman ka san shi bidiyo da aka gani, ko babu komai dai ana ra'ayin Hausan mu ta Sakkwatanci da sauransu, don ko duk inda dai aka ji ra'ayin Hausa an ka ji Sakkwatanci ana tsaya a saurara. Sannan kuma kaga cikin bidiyon da muke da Maryam muna ɗan sa harkar soyayya ko kuma harkar bala'i tashi hankali, da wannan abun na burge mutane sosai.
Abin da kake faɗa to shi zai sa a ce wasu suna so. Ka san wani gaba ɗaya TikTok ne zagi ne kuma mutane suna ra'ayi ne. Wani kuma kawai zaka shigo na irin babu abin da mutane 'yan TikTok ke ba su dariya kamar irin kamar suna da ke cewa Abba, to yana ɗan jan irin ra'ayin mutane. To da yawa mutane suna bibiya aiki na da Abba. In ni aiki da wani suna so, amma dai ba irin yadda yake tahiya da Abba ba sosai.
Ƙalubale guda na naka fuskanta game da wanga aikin, kamar irin kaga muna aiki tare da abokiyar aiki na, kaga kamar irin ita tana nesa ni ma ina nesa, kuma kandin a haɗu abun zai ɗan ci tara, kuma daga baya idan aka haɗu kuma abin sai ya ba da makinsa. Majority ma wasu za su aza kullum muke tare ko saboda sauransu, kuma kai tsaye sai a ga mun yi aiki sai mu jima muna posting da sauransu.